الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أآنك يا مؤين.
فصل.
Malam ya ce fasali kenan.
والضرب الثاني ما يتفق تمده بكثرته.
Wal fakhar bi wufurihi kan nikahi wal jahi ko?
والجاه.
Malam ya ce fasalin, to wannan fasali ne. Madarabu sani, kaga nau'i na biyu. A can farko ya faɗi nau'uka guda uku. Na ɗaya, karanta shi ana yabon mai karanta wannan, ana zargin mai yawaita shi. Ya ce kaman cin abinci, kaman bacci. An fi so duka waɗannan a karanta. Na biyu ya ce kuma akwai nau'i na biyu wanda shi kuma an fi so a yawaita, ana yaban mai yinsa da yawa, ana kuma zargin wanda yake yinsa kaɗan. Yawwa, to shine yanzu zai shiga wannan na biyan. To shine ya ce wa darabu sani, ɓangare na biyu, ma ya tafi tamadduhu, wanda an yi ittifaƙi gurin yaban wanda yake yin wannan bika saratihi, yake yin aikin da yawa. Wal fakharu, ana yin ma alfahari da yin wannan abin da yin da yawa, har alfahari ake furihi da cikarsa. Misali ya ce kan nikahi, kaman aure, mutum ya auri mata huɗu, to abin yabo ne kuma abin alfahari ne. Waljahi, kaman girma na nasaba ko girma na muktasabi wanda mutum zai yi ƙoƙari ya iya, kaman ya iya kirki ko ya iya kyauta, to duka waɗannan jahi ne. Ko ya ƙoƙari ya yi ilimi ko na addini ko na sana'a, duka jahi kenan. To duk waɗannan ka yawaita su, duk wannan ana yaban me wannan ɗin.
Amma nikahu fa muttafiqun fihi shar'an wa adatan.
Amma nikahu, amma kaga sha'anin mutum ya auri mata sama da ɗaya, malam ya ce fa muttafaqun fihi, wannan an yi ittifaqi, daraja ce ga mutum shar'an, a shari'ance, domin shari'a ce ta ce ai aure ko fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i ko tanakahu wa tanasalu, haka annabi ya ce. To wannan kaga shar'an kenan. Wa adatan, haka ma a al'adance ma mutumin duk da yake da aure zaka ga ya fi kima da daraja a idanun mutane fiye da wanda ya kai munzalin ya auren amma bai yi ba. Shine wa adatan.
Fa innahu dalilul kamali was sihhati
Azzukuriyati. Malam ya ce domin shi fa aure dalilul kamali, dalili ne mai nuna cikar darajar ɗan adam, mai nuna cikakken darajarsa, wasu hatu zukuriyati, da kuma nuna alamun lafiya ta mazakuntakarsa.
Walam yazil tafakhuru
Bi kasaratihi ma'arufata, haka nan ma ba a gushe ba ana yin alfahari bi kasaratihi ko da mutum ya yi aure fiye da ɗaya, adatan a al'adance, ma'arufatan amma wanda yake an san wannan al'adar ta zama ma'arufiya bidarurati.
Watamaduhu bihi siyaratan.
Wata ma duhu bihi, da kuma wato shuɗewa gurin yaban bihi da shi wannan wato aure ɗin da yawa wanda yake siratan madiyatan, wannan tarihi ne gudana wanda ya gudana, sira ce an riga an saba an san haka.
Wa amma fi shar'i sunnatuhu ma'thuratu.
To zai faɗa tunda can ya ce fa muttafaqun fihi shar'an, to a shar'a ɗin yaya yake shine zai yi bayani. Yace amma fi shar'i, kaga amma yaban auren mata fiye da ɗaya a cikin shari'a fa sunnatun ma'asuratun, wannan sunna ce wacce aka samo ta ko annabi alayhi salatu wassalamu, har annabawa ma Duk suna da iyali fiye da ɗaya. Hakanan dukkanin sahabbai suna da iyali fiye da ɗaya. Shine sunnatun ma'asuratun.
وقد قال ابن عباس.
Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce,
أفضل هذه الأمة أكثرها نساء.
Kaga wanda ya fi kowa ɗaukaka da daraja a cikin wannan al'umma ta Annabi alaihi salatu wassalamu, ya ce aksaruha nisa'a, wanda yake da iyali masu yawa.
مشيرا إليه صلى الله عليه وسلم.
Wannan magana fa da Ibn Abbas ya faɗa, duk da bai ce hadisi ba ne, amma mushiran yana nuni ne fa ilaihi zuwa faɗan nan ta Annabi alaihi salatu wassalamu, yana faɗa ne kamar da yawun Annabi. Na'am.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Domin shi Abdullahi bin Abbas ya sani cewa Annabi ya face,
تناكحوا تناسلوا فإني مباهي بكم الأمم.
E tanakahu, ku yi aure fa, tanasalu, don ku samu zuri'a, fa inni mabahim bikum al'umama, ni zan yi alfahari bikum da ku yawanku al'umama in an tashi alkiyama a gurin yawa, a ga al'umma ta tafi kowanne yawa. Ko? Ai daman ma ko ba a yi wannan ba, a hankalce ai an san al'ummarsa ta fi sauran al'umma ko? Ma arsalna bi rasulin illa bi lisani qaumihi. Duk annabawan da suka wuce kowa iya garinsa ake turo shi, kowa iyakacin garinsu ake turo shi ko? Duk da cewa Annabi ya faɗa ranar alkiyama, ya ce lokacin da za a tashe shi zai fito daga kabari, ya ce kawai sai ya ga Annabi Musa a tsaye a al'arshi ya riƙe wani al'amudi. Ya ce ban sani ba an tashe shi ne tun kafin ni koko, amma shi zai fara gani a tsaye. Ya ce idan aka zo alkiyama sai in ga wata ƙura ta turnike, ta turnike, ta yi sama baƙiƙirin. Sai in tambayi Jibrilu, in ce Jibrilu, waɗannan fa al'umma ta ce? Sai a ce da shi a'a, wannan ba al'umma ka bace, waɗannan al'umma Annabi Musa ne. Ya ce can sai Jibril ya ce da ni to kalli can ɓangaren. Ya ce sai in ga wato wani irin wato cunkoson jama'a wanda ninkin ba ninkin ya ninka wancan. Sai a ce to wannan kaɗan daga cikin al'ummar ka kenan. Kaɗan daga cikin al'ummar ka kenan. To kaga wanda aka aiko shi tun daga ranar da aka aiko shi har a naɗa duniya mutanensa ne. Ba sai ya ce a yi aure, a yi halitta, a yi kaza kaza ba kenan. Ashe yana da yawan kenan. To me hikimar da ya ce to kuma ya auren? Ai dan a gane muhimmancin auren. Dan saboda yana da wani sinadari, yana da wani abu a ƙarƙashinsa wanda shi Annabi fa ra'ufin rahimu ne. Shi in san san kansa ne, mutum ƙwaya ɗaya tak na al'ummarsa ba zai shiga wuta ba. Ba zai shiga wuta ba. Ya ce yana bakin wuta, wato tun a nan duniya yana riƙe da ƙugun kowa wandansa. Kowa ya san ɗan sanda zai kama mai laifi ƙugu yake riƙe. To Annabi ya ce yana riƙe da ƙugun kowa. Ya ce amma mutane a yi ta kici-kici sai an fizge an faɗa wutar. To kaga ai yayi iyayensa kenan kar kowa ma ya shiga. To kawai ya ce a yi ne saboda shi aure shi zai katange mutum daga sha'awa. Babu inda shaiɗan yake samun sauƙin wato lagon mutum da mace irin ta wannan ɓangare. To shi sa yake daɗa kwaɗaitarwa kan cewa a yi aure ɗin don a samu zuri'a ya ƙara yawa. Idan in ba a yi ba aka faɗa ta wani ɓangaren shi kenan zuri'arsa ta ragu. Shi kuma ɗaya ya ragu a zuri'arsa. To shi in iyayensa ne ba zai yadda da wannan ba. Na'am.
صلى الله عليه وسلم. ونهى عن التبتل مع ما فيه من قمع الشهوات.
Manzan Wana ha an tabattuli, kuma Annabi fa ƙuru-ƙuru ya hana yin tabattuli, ya hana wato ƙin yin aure. Tabattul kenan mutum ya zama gwauro. Hadisi ya hana wannan. Ma amma fihi min qam'i shahawati, kuma tare ba da cewa shi aure fa a cikinsa akwai qam'u shahawati, akwai murƙushewar wato sha'awa. In dai mutum ya aure shi kenan ai ya murƙushe duk wata sha'awa da take ta shedan.
Duk abin da zai kai shi ya fita ya ga abin da zai kai shi ga alfasha, to yana da irinsa a gida. Shi kenan sai kawai ya dawo gida. Haka annabi ya ce, in ka ga wani abun ya burge ka, wata matar ta burge ka, kawai koma gida abinka, shi kenan ka yi maganin shaidan. Wa gabbal basari, kuma shine mai wato sawa, wato kaman kinaya ce ta rintsa ido. In mutum yana da mace ba zai dinga yawan kalle-kallon banza da wufi ba, ba zai dinga kallon mata ba. Haka nan ita ma in tana da miji ba za ta dinga kalle-kallon maza ba.
Allazaini
Allazaini nabbahahu alaihi sallama ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato ya kwadaitar da su waɗannan da faɗarsa da ya ce
صلى الله عليه وسلم To bi qawlihi man kana zawlin
ban kana za ɗaulin, wanda ya zamanto yana da wadata, faliyata zawwaj, to lallai ne fa yi aure.
falyatazawwaj.
Fa'u sababiya kenan. Fa innahu, domin shi aure fa a gabba basari shine mai sawa a rintsa ido, ma'ana shine zai katange mutum daga kalle-kallen alfasha.
Fa innahu agaddu lil basari ahsanu
Wa ahsanu lil farji, shi zai wa wato gaban mutum wato katanga. Ai
hatta lam yarahu al ulama'u mimma yaqdahu fi zuhdi.
fi zuhudi. To yin aure fa hatta lam yarahu al ulama'u, malamai waɗanda suke malamai musamman ma sufaye, su fa ba su ga cewa yin aure mimma ya ƙaduhu abin da yake ɓatawa ne fi zuhudu a cikin zuhudu. Malamai sufaye su sun saba yin zuhudu. Zuhudu shine gudun duniya ko? Duk wani abu da zai shagaltar da su ga barin ibadar Allah to sun kauce masa. Amma sun yadda da cewa aure baya cikin kaƙiyin aure baya cikin zuhudu.
Qala Sahal ibn al-Abd Abdullah
Zai ba da misali na daga cikin manya-manyan malamai sufaye shine Sahal ibn Abdullahi Tustari ko?
To kad hubibna ila sayyidil mursalina fa kayfa yuzhadu fihinna.
Ya Kad hubbibna ko? Sahal ya ce an faso yadda ila sayyidil mursalina, zuwa shugaban annabawa baki ɗaya, an sa masa son mata ko?
To
Shi ne ya ce to fa kaifa yuzhadu fihinna, to ta ina kuma za a yi zuhudu gurin gudun su? Shugaban masu zuhudin ya nuna baro-baro yanda yake son iyali, to ta ina za ka yi kai kuma zuhudu bayan da shi kake koyi, shi ne jagoranka. Shi ne abin da shi Sahal yake faɗa.
wa nahuhu li Ibn Uyaynata.
Ai an rawaito irin wannan zancen ma daga Ibn Uyaynata.
To wa kana zuhadul sahabati radiyallahu anhu
Wa qad kana zuhadu sahabati radiyallahu anhum ko kasirai zaujati.
zawjati sarari.
Malam ina ya ce wato zuhadu sahabati, akwai sahabban da aka san su waɗanda suke sun shahara da zuhudu ko, amma duk da haka suna da iyali fiye da ɗaya, fiye da biyu, fiye da uku.
To
Duk suna da iyali, matan aure huɗu, suna da kuyangi da yawan gaske. Shine kasirai zaujati, suna da mata da yawa. Wasarari da bayi kasirai nika masu yawa wanda suka aure su.
nikahi. Wa ukiya fi zalika an Aliyin wa Hasanin Umara غير شيء
Wa Hasanin wa ibn Umara wa gairuhum shay'in ko. Wa hukiya fi zalika, an hakaito zance ma an Aliyan ga Sayyidina Ali cewa Sayyidina Ali bayan rasuwan Fadimatu Zahra'u ya auri mata huɗu. Lokacin da tana da rai ba a yi mata kishiya ba ko, amma bayan ta rasu ya auri mata huɗu, sannan kuma yana da kuyanga kusan sama da 10. Haka Alhassan ma shi ma yana da mata huɗu, yana da iyali da yawa. Haka Ibn Umar ma. Waɗannan suna daga cikin manya-manyan zuhadin sahabati.
وغيرهم
Da ma wasu sahabban ma da ba a bace su ba ko.
غير شيء.
Gairu shay'in ko?
To, wa qad kariha gairu wahidin an yalqa Allah
azaba. Wa qad kariha gairu wahidin, fiye da mutum ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da sufaye da zuhadu ɗin ma, kariha yaƙi an yalƙallaha, ya gamu da Allah a ranar lahira azaban, alhali rayuwarsa a duniya yana gwauro. Azaban gwauro kenan, ba shi da aure. Ya ƙi haka.
Fa in qila Kaifa yakuna nikahu wa kasratuhu min al-fada'il?
To. Fa in ƙila, to idan aka ce kaifa yakuna nikahu, ta yaya kuke bayani kuna cewa wai fashi yawan aure ko yawan mata, wa kasaratuhu, da yawan matan aure, mutum yayi guda huɗu, min alfaba'ili, yana daga wasu darajoji da makami, ta yaya ake kuke faɗar wannan?
To, wa hadha Yahya ibn Zakariya
Alaihi salamu. To kuna fa faɗar wannan, kun manta ne cewa fa ga sayyidina Yahaya bin Zakariya, annabi Yahaya alaihi salatu wassalamu fa, kada asana
Allah ta'ala.
Kada asana Allahu ta'ala ali, Allah fa ya yabe shi, annahu kana hasuran. Ko ya ce da shi annahu kana hasuran, wato an katange shi, ba shi da sha'awar mata, saboda haka har ya gama rayuwarsa bai aure ba. Ku kuma kuna cewa ma ba wai auren ba ma, a'a, yawan sa ma wai wata daraja ce. To ina kuka samu wannan, kuma ina za ku ajiye wato sayyidina Yahaya alaihi salam, wanda shi bai ma yi auren ba, kuma gashi annabi ne, bayan annabi ne Allah ya yabe shi ma akan bai yi auren ba? Wace hujja za ku kawo? Shine malam mai Ashafa ya kawo a madadin su.
To, fa kaifa yusnillahu alaihi fil akhadhi?
A hankalce ta yaya Allah zai yabe shi bil ajazi, da gazawa? Ya gaza kuma Allah ya yabe shi, ba zai yiwu ba. A hankalce ba zai yiwu ba. Ko mutum ya ƙi yin abin da yake wato mai daraja, ballantana annabi. Ko hasanatul abrari aka ce ai sayyi'atul muqarrabina ne, ko hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina ne. Idan mu za mu yi auren mata ɗaya ɗaya a ba mu lada, in annabi ya auri mace ɗaya zunubi za a bashi, saboda shi matsayinsa ya wuce haka. Shine hasanatul abrari, abin da al'abrari masu bin Allah sosai suka yi, to sayyi'atul muqarrabina, wanda suka yi wusuli gurin Allah, su in sun yi irin wannan ai su sun wuce wannan. Allah zai yaya kuke koma baya? Ai ba iltifati, in dai kayi wusuli ba iltifati. Haka sufaye suka ce, babu ba hagu ba dama ba sama ba ƙasa, haka suke su suke ca. Ba su san wannan ba. To shine yaya za a yi ku faɗi wannan magana bayan ga annabi Yahaya bai auren ba ma, kuma Allah ya yabe shi, wanda kamata ya a ce Allah ya ce dan me bai aure ba ko? Shine malam mai Ashafa yake faɗa. Amma ta udduhu fadila, wai kuna kirgawa cewa yawan aure yana wai farila ce, wata daraja ce, wata ɗaukaka ce.
Wa hadha Isa ibn Maryama
Alayhi salamu min tabattala minan nisa'i. Kuma ma wani abun gashi, annabi Isa alaihi salatu wassalamu shi ma gaba ɗaya ya gama rayuwarsa tabattala, ya wato tabattala ko ya ƙaurace wa minan nisa'i da mata, bai taɓa aure ba shi ma. Kuma gashi yana cikin ulul azami ma, ulul azami minar rusuli ko? To duk wai ya za ku ce wannan? Ya za ku ba mu ansar wannan?
Walau kana kama qarrartahu lana
Da yanda kuke faɗa cewa auren mata yana da yawa yana da wata daraja, to shine kama qarrartuhu, kamar yanda kuka tabbatar, lanaka da annabi Isa yayi auren, da annabi Yahaya yayi auren, tunda annabi ne ko?
Fa'alam to an sana'illahi ta'ala ala Yahya annahu hasurun.
Mala ya ce to tsaya ka ji, saurara, fa'alam ko kana magana da masu ilimi ne, kuma tunda ka nema ta hanyar ilimin, to saurara ka ji, anna sana Allahi ta'ala, ayyaban nan da Allah ya yi wa annabi Yahaya, annahu kana hasuran ɗin nan da ya ce ko bi annahu hasuran, an katange shi ko ba ruwansa da ma matan. Ai laysa kama qala ba'dhum, Kai wata ƙyallaha ka je ka gano wani tafsirin wasu ne shazi wanda ba su san tafsirin ba, suka ɓaɓɓata annabi Yahayan ko?
قال بعضهم.
So ya ce masa ba fa abin haka yake ba, laisa kama ƙala ba'dhum, innahu kana hayuban ko su abin da ba'dhum din suka ce, sai suka ce wa innahu kana hayuban ko?
إنه كان أيوبا.
Hayuban a larabci ha'ini kenan, shine hayuban, ko kuma haka gaula gaula duk ana kiran wannan. Misali Yahuda ne da suka yi wannan ko au za zakara lahu, ko kuma suka ce gaba ɗaya ma wai ba shi da gaba, shi sa bai yi ba.
أو لا ذكر له.
Kaga wannan ai ɓace ne, ko mutane gama gari aka gaya musu wannan ai an ci mutunsu su, ballantana annabi mursali.
Gaskiya, gaskiya. بل قد أنكر هذا حذاق المفسرين.
Mufassirina, malami Ashafa ya ce duk wannan abin da aka faɗa ƙarya ne, domin huzzaqul mufassirina, gwanayen tafsiri wanda suka san harshen larabci, wanda suka san asbabun nuzuli, ko wanda suka san usulul fiqh da tauhidi tsantsa, sun ce ƙarya ne wannan fassarar da kuka yi, ba haka ake nufi ba.
ونقاد
Ulama da kuma masu tace zance daga cikin malamai, gwanayen tace zance su ce wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, duk sun ce wannan fassarar da kuka yi ba haka take ba.
وقالوا هذه نقيسة.
Su waɗannan huzzaqul mufassirina da nuqadul ulama suka ce ai wannan abin da kuke faɗa ko hazihi, wannan abin da kuke faɗa naqisatun, ai tawaya ce ko wa aibun, kuma wannan wani aibi ne wanda la wala yaliqu bil anbiya alayhim, tawaya kuma da aibi ai ba a taɓa jin su sun shafi annabawa ba.
عليهم السلام. وإنما معناه أنه معصوم من الذنوب،
To ku saurara ku ji abin da ake nufi da bi annahu asurin ɗin nan, ana nufin cewa ma'asumin ismul mafa'uli kenan, ma'asumin minaz zunubi, ai an kare shi, an masa katanga, hasaru katanga kenan, ganuwa, an masa katanga mina zunubi, ba zai taba yin zunubi ba. Shine mahasuran din da ake nufi, ba ku harshen kuka tafi, harshen larabci kuka tafi ba, ba ku san asbabun nuzuli ba, ba ku san kaza da kaza ba.
أي لا يأتيها،
An kare shi daga wannan. Ai la yatihi, la yatiha ko ai ba zai taba zuwa wa zunubi ba, ba zai taba aika da zunubi ba.
كأنه
Husira anha, kai ka ce an masa katanga tsakaninsa da zunubi ne. Shine fassara ta daidai.
وقيل مانعا نفسه من الشهوات.
Wasu kuma malaman suka fassara da hasuran ai mani an nafsahu, yana mai hana kansa mina shahawati, na daga sha'awar mata, ba shi da wannan, da kansa ya sa ba shi da wannan sha'awar.
وقيل ليست له شهوة.
Wata fassarar ma suka ce ai tun asali ma Allah haka yi shi, bai sa masa sha'awa ba. Fitratul lahi lati fadara Allahu alaiha, haka Allah ya yi shi, ba shi da sha'awa gurin mata, shi sa bai yi ba.
فقد بان لك من هذا.
To me Ashafa ya ce to fa yanzu fa na laka ya bayyana a gare ka min haza, daga wannan tafsirin nan da aka yi na haƙiƙa na bayani.
أن عدم قدرة على نكاح نقص.
Adamal anna adamal qudrati, kaga rashin samun iko alan nikahi a bisa a yi aure na ƙasun, wannan tabbas wato tawaya ne.
وإنما الفضل في كونها موجودة.
Mawjudatin, idan aka ce mutum ba shi da ikon yin aure, to wannan an san tawaya ce ko? Amma idan yana da ikon auren, shine wa innamal fadlu, a inda darajar take fi kauniha mawjudatin, ya zamanto mutum yana da sha'awar ko sun maƙama'aha, sannan ya take ta, to a nan fadalar take.
ثم قمع.
Ko daman ba ka da shi, ai shikenan ma ba wani abu da za a ce, ba za a ce ba faqidu shay ai la yudi, haka Larabawa suka ce ko? To amma a ce ga mutum din yana son abin amma ya danne zuciyarsa ya ƙi, shine da'ar.
إما بمجاهدة.
Imma bi mujahadatin, ko yayi mujahada da kansa, yayi mujahada shine zuhud din, Ya dage da kansa.
To. كعيسى عليه السلام،
Kaman yanda Annabi Isa alaihi salatu wassalamu yayi.
أو كفاية من الله تعالى،
Ko kuma wani ɗaukan kariya daga Allah maɗaukakin sarki, ya bayar da wata kariya.
To كيحيى عليه السلام.
Kaman yanda ya ba wa Annabi Yahaya. Shi Annabi Yahaya Allah ne ya ba shi kariyar da wannan, shi sa ya ce da shi hasura, mu muka kare ka, muka sa katanga, ba za ka taɓa yin zunubi ba. Annabi Isa kuma da mujahada da ya yi mujahada nafsinsa, ya zama ba shi da sha'awar mata kwata-kwata.
To.
Yana da sha'awar amma ya hana ta ta motsa.
To. Fadilatu za'idatun لكونها مشغلة،
Wannan fa tunda haka ne fadila ce wacce take za'idatun ƙari akan ƙari.
To لكونها مشغلة.
Mushgilatan ko fi kasirin min al-awqati, domin shi fa aure wato da kuma sha'awa tana shagaltar da mutum a mafi yawan lokatai, tana shagaltar da mutum.
To. To haƙatan ila duniya.
Mai karkata ce zuwa duniya.
To. Summa hiya fi haqqi man uqdira alaiha wa mulkiha.
To kuma amma duk da haka, duk da tana shagaltar wannan, ko shi auren yana shagaltarwa gurin haƙƙin iyali da nemo musu abinci da nemo kaza da nemo magani, amma sun mahiya ita ɗin dai wannan fi haƙƙi man uƙudira, wanda a cikin haƙƙinsa shi yana da iko alaiha a kanta, wa mullakaha, kuma aka mallaka masa ita ikon sai yanda ya da ita, wa qama bil wajibi, kuma ya tsaya da wajibin auren
To. To fiha.
a cikin wato auren, a cikin haƙƙin auren ya tsaya da shi.
To. To walam yashghalhu an rabbihi darajatun.
Kuma shi wannan ƙarin auren bai shagaltar da shi ba daga gurin bautar Ubangijinsa, bai shagaltar da shi ba.
To.
Darajatun aliya'u, wannan sai ya zamanto masa wata daraja ce babba maɗaukakiya.
Darajatun alya'u. To wa hiya darajatun nabiyina sallallahu alaihi wasallama.
Shi isa wannan ta zamanto daraja ce ta annabinmu alaihi salatu wassalam.
To allazi lam tashtaghalhu kasratuhunna ibadati rabbi.
Na'am, allati lam tashgalhu kasaratuhunna an ibadati rabbih, duk da cewa yana da iyali da yawa, amma ba su taɓa shagaltar da shi ga bautar ubangijinsa ba.
To
Ba su taɓa bautar abin nan ba.
bal zadahu zalika ibadatan.
Ai ma bari ma yanda al'amarin yake, yawansu sai ya ƙara masa ma wato himma gurin ibada da kyautata musu, ta hanyar kyautata musu, kuma ta hanyar ya nuna wa al'ummarsa ga yanda ake zama da mata, ga yanda ake zama da su da yawa, ga yanda in sun yi kaza ga yanda za a yi da su, ga yanda in sun yi daidai ga abin da ya kamata a nuna musu, ga yanda in sun yi ba daidai ba ga yanda za a nuna musu.
To. To.
Yana daga cikin hikimar yawan kenan.
To.
To kaga duk wannan shi a cikin da'a ne ya yi su.
To. To wa qiyamihi bi huquqinna
Da kuma tsayawar Annabi alaihi salatu wassalam bi huquqihinna, ko da haƙoƙinsu,
wa iktisabihi lahunna.
da kuma wato yi musu tsawarwara gare su na nema musu duk abin buƙata da suke da shi.
To. To.
Ga can an kare shin, amma kuma duk da haka ya tsaya da haƙoƙinsu, duk abin da ya kamata na haƙƙinsu ya ba su, ya yi musu.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam mimman qudira ala al-quwwati hadha,
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mimman uqdira, ka sani ai annabi fa yana daga cikin wanda yake da iko, wanda aka bashi iko alal quwwati, a bisa ƙarfi, fi haza, a cikin wannan an bashi ƙarfi na mazakuntaka,
fi hadha. To wa udiya al-kasira al-kasira minhu.
amma bashi abu mai yawa a cikin wannan.
To wali hadha
Saboda haka ne fa aka halitta masa min adadil hara'iri, aka halitta masa wani adadi na ‘ya'ya ya aure su,
ubiha lahu min adad al-hara'iri ma lam yubah li.
wanda ba a halatta wa waninsa ba, shi kada ya ka ce ya auri mata wannan ko?
Fare.
وقد روينا عن أنس أنه صلى الله عليه وسلم.
Hakika mun rawaito daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
To, كان يدور على نسائه من الليل والنهار وهن 11.
Fi sa'ati ko Anas wanda yake daman kowa ya san shi ko? Za in a nan in yanzu ne sai ka ce sarkin gida ko?
To.
Anas ai sarkin gida ne ko? Ya ce to kana ya duru ala nisa'ihi, ya sani fa manzon Allah yana kewayawa gurin iyalansa fi sa'ati a lokaci guda, minan laili wan nahari, da dare da rana, duk wannan yawan nasu. Wa hunna ihda asharata, su 11 ko? Sallallahu alaihi wasallama.
قال أنس.
Anas ya ce
وكنا نتحدث أنه أوتي قوة
salasi na rajulan, mu sahabbai mun kasance mukan dan tattauna, mukan cewa a junanmu cewa ai annabi an bashi mazaku takan namiji na mazaje na mutum 30 ne.
خرجه
Nisa'i, imamun Nisa'i shi ya fitar da wannan hadisi.
وروي نحوه عن أبي
Warwaya na hawahu an Abi Rafi'in, an hakaito misalin kwatankwacin wannan hikayar daga Abi Nafi'in.
To, عن طاووس.
Hakanan da an karɓo daga Ɗawisi shi kuma
To, أوتي عليه السلام
shi cewa ya an ba wa annabi alaihi salatu wassalamu kuwatan ƙarfin mazakuntaka na mutum 40.
قوة 40 رجلا ومثله عن صفوان.
An hakaito ma irin wannan daga Safwan bin Sulaimin.
To, وقالت سلمى مولاته.
Ta Salma wato bararriyar shi Safwan ta ce
To, مولاته طاف النبي صلى الله عليه وسلم ليلة
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa ya kewaya lailatan a watan dare ala nisa'i hittisi akan matansa guda tara. Ya kewaya gurinsu gaba ɗaya. Wannan ruwaya ta fi waccan ta sama ta ihda asharata ɗin. Ko yawwa, ai sai da Ummul mu'minin Hadija ta rasu, sannan kuma ya auri sauran ragowar ko? Yawwa, ba ta da kishiya Ummul mu'minin ko? Na'am, to wannan ruwaya ai ta fi inganta kenan. Na'am.
وتطهر من كل واحدة قبل أن
Wahidatin, kuma duk inda ya sadu da matarsa sai ya yi wanka tukunna sannan ya sadu da wata. Wannan yana nuna maka fitsari ne, yana nuna maka ce an kana da mata fiye da haka ga yanda abun yake, duk da cewa hususiyarsa ce. Yawwa.
وقال
Na'am.
إيه وقال
Ko da ma mutum mace ɗaya ce da shi ya sadu da matarsa yana so ya sake, to annabi ya ce ko in ba zai yi wanka ba to sai dai ya sake alwala, sai ya alwala kuma a madadin wankan.
To, وقال
Na'am. Waƙala ya ce
هذا أطيب وأدهر.
wannan shi mai ruwaya kenan. Ya ce haza adiyabu, wannan shi ya fi dacewa da haru, shi ya fi tsarki. Kada a sadu kuma ba a yi wanka ba ko bai a wani abu ba a sake. A yi wanka sai shi ne ya fi tsarki kuma shi ya fi dacewa. Na.
وقد قال سليمان عليه السلام.
Annabi Sulaimanu Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce,
To, لأطفن ليلة على 100 امرأة
na'am, wannan annabi ne ya gaya mana la'adufannan lailata.
سينا.
Annabi Sulaimanu hadda rantsuwa ya yi, ga lamu taukidi ga nunu taukidi. Lallai wallahi yau da daddaren nan sai na sadu da iyalina alami ata imra'atin, yana da mata 100, ce kowace sai ya sadu da ita, au tis'in wa tis'ina, a wata ruwaya aka ce a'a 99 ne. Wannan 99 ita tafi inganta. Sai ko lina ajatin ko
To,
wannan sura aya da aya take faɗa ko hasamani ɗin nan da suka je.
وإنه فعل ذلك.
Wa innahu
فعل ذلك.
ta kuma gashin yayi haka sai a dare ɗaya sai da ya sadu da mata 100 ko 99. A hadisi a can ai annabi cewa ya yi rantsuwa ya ce kuma kowanne sai ta haifi namiji.
Kowacensu namiji za ta haifa. Duk sai na sadu da mata na 100, kowace sai ta ɗau ciki, kowace kuma namiji za ta ɗauka, kuma namiji za ta haifa, kuma sannan ya zamanto farisi, gwanin yaƙi, mai zai ɗauki tuta shi kaɗai ya yaƙi wanda suke shirka. Haka annabi ya ce ko? Amma kuma sai ya zamanto duk ya yi hakan, ya kewaya 99 ɗin, kuma amma gaba ɗayansu ɗaya ce ta ɗau ciki, ɗaya ce ƙwaya ɗaya tak ta ɗau ciki. Haka hadisi ya ce. Sai annabi ya ce ai hasanatul abrar ɗin nan da muke faɗa ne, shi bai ce insha Allahu ba. Bayan da zai Allah ya kyalafa masoyinsa, ba sai annabi fa, ba sai shi ba. Kuma gwargwadon kusancinka da annabi fa, gwargwadon irin wahalar da zaka sha, gwargwadon kusancinka da Allah nake so in ce, gwargwadon irin wahalar da mutum zai sha, saboda sai an girgiza an tace. A hasiban nasu an yutruku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Ai ba zai yiwu ba. Ai ba yanda za yi a baka digiri ba kai ta jarrabawa, kai ta jarrabawa ba, zai yiwu? Ai na sai an tace. Allah shi gafarta malam, ga mai pass, ga mai third class, ko ga mai 2-2, ga mai 2-1, ga mai first class. Wallahi duk tsarin a gurin Allah ma haka yake. In ka yawa bin sa, kana can first class ɗin ka mana. Wallahi al-masalul a'la. Sai an jarraba malam. An tace yanda ya kamata. Allah ya saka da alheri. To shi isa. Na'am. Allah sarki. Ƙwarai da gaske. Al'anbiya wa ashaddu bala'an. Haka annabi ya ce, summal amsalu, summal amsalu. Ba wanda aka fi ɗora musu nauyi na wahala wanda suka kama kafa annaba. Su Allah yake ƙara musu, saboda ko tuntuɓe kai, in ji annabi, to an ƙara ma wata daraja ne a gurin Allah. Ko haka kawai wani abun ya sa wato hancin takalmin ka ya tsinke, annabi ya ce wallahi Allah sai ya ƙara ma daraja, saboda abun bacin rai ne. Shi yasa annabawa suka fi. Sai ya ce fal amsalu summal amsalu, masu bin su da masu bin waɗannan, da kusancinka da Allah da kusancinka da masu bin Allah shine jarrabar da zaka dinga samu. In ka yi mutum ya yi ƙasa, jarraba kaɗan. In ya je can ya yi wusuli, to so ake kale iltifati, jarrabobin sai daidai da shi ne. Kamar yadda muka sani, in za a yi wa jarrabawa mai PhD, ai ba irin ta za a yi wa ɗan sakandare ba. Haka abin yake a gurin Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dinga cin wannan jarrabawa. Allah ya ƙara mana kusancin. Allah ya sa mu aikata abin da za mu samu kusancin. Allah muna roƙonka kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. Wanda za mu iya ɗin ma, to ka taimaka mana mu iya ɗin. Amin, amin.
قال ابن عباس.
Na'am, Abdullahi ɗan Abbas ya ce,
كان في ظهر سليمان
ma'u mi'ati rajulin. Hibrul umma kenan. Ya ce, ai a tsatsan Annabi Sulaimanu, a bayansa akwai ruwa wato na maniyi wanda zai halicci, zai zamanto mutum na mutum 100 a jikinsa. Shi yasa ya faɗi wannan kalmar. Ba haka kawai yake faɗa ba. Annabi baya zance sarara. Kowane annabi baya zance sarara. Zance haka kawai, a'a, ba zai yi ba. Ballantana wannan wanda ya shafi gaibu. In kewaya sau 100, kowace za ta ɗau ciki, 100n nan duk maza za ta haifa. Ai gaibu ne, in ba a gaya masa ba, ba a yi masa abin nan ba, ai ba zai yiwu ba. Ko? Ba sa sarari nan sirri ba. To shine Abdullahi, wato Abdullahi bin Abbas ya ce, ai Allah ya sanya masa wato maniyin da zai halicci mutum na mutum 100 a bayansa.
وكان له 300.
Imra kajima hibrul umma abin da yake cewa, shi fa Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam yana fa da mata guda 300. Yana da kuyanga guda 300. Nawa kenan? 600. To, haka hibrul umma ya ce. Malam Naƙashi ma ya hakaito mana zance da wasu malaman masu abin da suka ce, ai Annabi Sulaimani yana da mata 700.
Da kuma sariya guda 300. Nawa kenan? 1000 kenan. To, haka ka ce. Na'am.
وقد كان لداود عليه السلام على زهده.
Ya tabbata cewa Annabi Dauda alaihi salatu wasalam ya kasance a gurinsa ala zuhudihi, duk da zuhudinsa da gudun duniyarsa ko wa akalihi min amali yadihi, saboda tsabagen zuhudin Annabi Dauda ma shi bai taɓa cin abincin da wato ba shi ya nemo da kansa ba. Shi isa yake sana'a, sana'a yake yi, haddadi ko yana kera silke da abubuka. To abin da yake siyarwa, gashi annabi yana kira fa, yana kira, kuma duk mutanensa sun san cewa shi annabi ne mai daraja ne ko wasunsu sun bi, sun ba da imani, amma duk da haka sana'a yake ya siyan musu, wannan da shi zai siyo ya yi harkar iyali, a harkar gida. To duk da haka ɗin ko yana da 99 imra'ata, yana da mata ko 99 ko inna akhi haza ko lahu 99 na'jatin ko wa azani fil khidabi ko walina ajatin wahida wa azani fil khidabi ko ai shi din ake nufi.
امرأة.
Malamai sun ce kinaya ce, yana da mata 99 duk da wannan gudun duniyar da yake da shi.
وتمت بزوج أوريا.
Mi'atan, ya auri kuma mai Uriya, a sunan mace ce, ita ce cikon ta 100 ɗin.
وقد
Nabbaha ala zalika fil kitabil azizi. Allah fa ya faɗi wannan, ya nabbahar, ya faɗakar a cikin littafi mabuwayi, bi ƙaulihi ta'ala, da faɗa Allah da ya ce inna haza akhi lahu tis'un wa tis'una na'ajatan ko ƙara aka kawo masa, yana cikin, wato yana cikin fadarsa, mihrabinsa, kuma mihrabin nan gashi a kewaye yake, ga 'yan tsaro, ga babu yanda za a yi wani abu ya iya shigowa nan, amma kawai sai ya ga mutum biyu ga su sun shigo. To lalle ya san mala'iku ne tunda annabi ne ko. Ɗaya ya ce na kawo ƙarar wannan ne. Ya ce to me ya faru? Ya ce ai kaga shi yana da mata 99, ni kuma ɗaya nake da ita. Ya dame ni zazance da kalami, ya kalamance ni, wai sai na bashi wannan ɗayan ya ƙara. Ha gani, maimakon ya bani tara ni in ɗan ƙara in zama 10 in ɗan motsa, a'a, ɗayan tawawa ita yake aka kawo. Ya ce laƙar zalamaka bi su'ali na ajitika ila na ajihi. Ai kaga bai ji sauraron wancan ba. A hankalce kai da kaji wannan, ai ba sai ka saurari wani ba, ka san akwai zalunci a ciki. To annabi ne shi, hasanatul abrar kenan. Dan me za ka yi gaggawa baka saurari wancan ba ko? Fa harrara ki an wa'ana ko dandanan aka nuna ma ba daidai ba, sai gashi ya faɗi yana sajada yana tuba. Na'am.
وفي حديث أنس عنه.
Ya zo a cikin hadisin Anas anhu, daga annabi alaihi salatu wassalam.
فضلت على الناس.
An fa fifita ni akan mutane bi arba'in da wasu ɗabi'u, halaye guda huɗu da su aka fi an fifita ni da as-saha'i, mutum ne ni mai saha'i, mai yawan kyauta. Ɗauki 100, in ka dawo ce ƙara 100n. Ko wa shaja'ati, Allah ya bani wato shaja'a, ƙarfi ta zahiri, waccan ana gwabzawa a zahirance in ka gani ka sani. Abu Sufyan ya ce shi bayan ya musulunta sai ya zamanto shi ne yake tsayawa a gaban taguwar Annabi alaihi salatu wassalam. Mai riƙe taguwa yana riƙe da ita, shi yana gabansa kamar shi ne zaginsa. Ya ce wato ranar da aka yi Uhudu, ya ce ai mun ga abin mamaki, saboda lokacin da mutane sahabbai aka juya aka gudu ɗin nan, ya ce mu 20 ba, mu kaɗai muka rage a gurinsa. Aka zo aka yi da'ira, ba a fi 20 ba, aka yi da'ira aka kewaye annabi, gashi suna dannowa. Ya ce wallahi malam, sai ya zama to annabi daɗa zungurar taguwarsa yake, yana daɗa tafiya yana cikinsu, ya yi cikinsu. Ya ce mu kuma muna dagewa muna riƙe ta. Saboda yaƙin ya yaƙi, kowa an gudu, mu 20 ba, su ga wurin 1000.
A sannan ne ya ce ina Abbas, ya ce labbaika, ya ce kirawo ahalin, ya sunansu? Ahalin shajara, akwai sunansu da annabi ya faɗa. Ya ce saboda Abbas mai murya ne, ya ƙwalla masu kira, sai suka san gaba ɗaya lalle sun baro annabi a baya. Gaba ɗayansu suka ce labbaika. To shine wannan dawowar da aka yi, sai aka kora abin nan ɗin. To shine shaja'a ɗin. Ana gudu shi daɗa, kaman mu ce ana daɗa dannawa ciki ne. Shaja'a kenan.
Wa kasrat.
Mai neman fasarar shaja'a shine shaja'a tana zuwa ne a abin da za a iya gani a fili. Kowa kuma yawanci ta fi zuwa a ma'ana a hankalce, wata zihini ka kaifin hankali. Ai ba wanda zai ga hankalin bare ya ga kaifin nasan ma ko, amma shaja'a za ka iya gani, ko ai kokawa mutum ya ɗauki mutum ya kada shi, ya ce to wane ya fi shaja'a kenan. Na wa kasaratar jima'i. Na biyu kuma an ba shi ƙarfin wato saduwa da iyali.
Wa quwwatil.
Baɗashi kuma an ba shi ƙarfin wato ɗauki. Yanzu yanzu nan zai kai ɗauki. Wata rana an ji wani rugugi haka a Madina da daddare, aka ji wani rugugi, aka ji lalle, aka firgita, aka san kawai wato mahara ne, makiya ne suka zo, kuma ba an kara ba har sun zo Madina. Hankali ya tashi, kafin a ce me wannan, sai aka ga annabi gashi nan ya dawo akan wani doki wanda ko siddi babu, sai gashi ya dawo a guje yana cewa ku koma, ku koma, na ije muku, ba komai, na je na gano ba komai, ba komai. Na.
Wa ammal jahu.
Amma kaga girma da daraja da ɗaukaka, wannan abin Ai Muhammadun, wannan abin yabo ne inda al'uqala'i, ga dukkan masu hankali.
Fa mahamudun adatan. Adatan.
A al'adance ma duk abin da zai yi, wato abin da mutum zai yi na kyau a hankalce, duk mai hankali ai zai yaba haka.
Wa bi qadari jahihi.
Gwargwadon wato girman ɗan adam, gwargwadon girman ɗan adam, izamuhu fil qulubi, to girmansa zai kasance a idan mutane. Gwargwadon darajar mutum, gwargwadon wato girmansa a idan mutane. Yanda za a girmama wancan ba haka za a girmama wancan ba. Me isa? Saboda darajar tasa ai ba ɗaya bace.
Wa qad qala Allah ta'ala.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa
fi sifati Isa alayhi salam.
a cikin wato siffar annabi Isa alaihi salatu wassalam. Za mu kai can Malam Isa?
Dunya wal akhirah.
Za mu kai? To a cikin siffar annabi Isa alaihi salatu wassalamu ya ce wajihan fi duniya wal akhirati. Shi fa annabi Isa wajihan ne, mai matuƙar daraja ne fa a duniya, ana ganin girmansa saboda me? Saboda nasabarsa, ko? Ɗan na Maryamu ne, ko? Kuma sannan jika ko wanda annabi Zakariya ya raina. A lokacin nan dukkanin Yahudawa ba wanda ya kai darajar annabi Zakariya. To wannan dangantakar da yake da shi suke ganin girmansa. Wal akhirati, kuma daman can mai matsayi ne a gurin Allah, ba za a ganin ba wannan sai an je lahira. Na'am.
Lakin afatuhu kasiratun.
To mala ya ce amma fa afatuhu, shi fa wato aibobin aure mata da yawa, kasiratun tana da yawa. Ya dawo kuma can baya, ya yi iltifati.
Fa huwa
Bayan ya yi istidradi, yanzu ya dawo kan hanyar da yake. Ya ce fa huwa mudillun, shi fa wani lokacin mai cutarwa ne, ko libabin nisa, ga sashen wasu mutane wanda ba za su iya ɗaukan haƙoƙinsu ba, wanda ba za su iya yin abin da annabi ya ce a yi musu ba.
بعض النساء بعض الناس. To li'uqba.
Zai zame musu mai cutarwa li'uqbal akhirati, ba za su gane haka ba sai a ranar lahira. Allah kiyaye mu.
To
Duk abin da za a yi a ce sai ranar lahira za a gani, ai ta ɓaci. Allah ka kiyaye mu.
Falizalika zammahu.
Dan haka ne fa zammahu man zammahu, wanda suka zargi ma yin auren koyi da yawan suka zarge shi, saboda wanda ba zai iya tsayawa da haƙƙin auren ba. In bai tsaya da haƙƙin auren ba, to sai an je lahira zai ga Uqubal akira kenan ko? Wa madaha biddahu, suka dinga yaban kishiyar yin auren.
To wa warada
Fi shari'i madahal humuli ko? Kuma wato ya yake da suna shari'i, a cikin shari'a ma aka yabi madahul humuli ko? Shine aka wato aka yabi wato yin tabattuli din.
To
Ko kuma wato yin aka yabi wanda zai tsaya da haƙƙin nasu ko?
To wa zammul uluwi ardi.
Da kuma aka zargi wato son girma a ƙasa, mutum ya dinga son ya samu girma.
To wa kana sallallahu alaihi wasallama
Qadru zaka min al-hishmati ko? To shi fa annabi alaihi salatu wassalamu an arzuta shi da minal hishmati ko daga daraja madaukakiyar gaske, wal makanati da matsayi fil qulubi a cikin zukatan al'umma da ganin darajarsa da ƙimarsa.
To wal azamati qabla an-nubuwwati
Kai tun fa kafin a aiko shi ma ko tun kafin a aiko shi an ba shi hishimati, an ba shi wani daraja da muƙami inda jahiliyati, tun ana ma jahiliya, ma'ana tun kafin a aiko shi suna ganin girman annabi.
To wa ba'daha.
Har wa ba'daha, har ma bayan ma an aiko shi. Dama a jahiliya yan ce sunansa al'aminu ko? Tun a jahiliyar. Duk wani abu mai tsada, kamar yanzu yadda mutum zai kai ɗau kuɗinsa ya kai banki, to a wannan lokacin tun zamanin jahiliya har bayan an aiko shi gidansa shi za a kai wa ajiya. An san ba gara ba zago. Wahum yukazzibunahu, alhali kuma suna ƙaryata abin da ya zo da shi, duk da wannan girman da yake da shi a gurinsu da matsayi, amma ya zo da wani abu wanda yukazzibu, suna ƙaryata wannan abun, ba shi ɗin suke ƙaryata ba. Wa yuzuna ashabahu, kuma ƙiri da muzu a gabansa suna cutar da sahabbansa. Wa yaqsiduna azahu fi nafsihi, kuma suna nufin su cute shi shi a shi karan kansa ma.
To khufiyatan.
Hufiyatan, dan dai kawai su wulakantar da shi.
To hatta
Idza wajahahum,
hada.
amma duk da haka fa idan aka yi gaba da gaba da shi annabi da su ko azamu amrahu, sai kaga kuma abin mamaki sai suna ganin girmansa, suna girmama shi.
Wa qadaw hajatahu.
Duk da suna son su cuce shi, amma saboda haiba da Allah ya bashi, wa qadaw hajatahu ko sai har ya biya bukatarsa suna girmama shi.
To
Wa ahbaruhu fi zalika ma'rufatun. Malam ya ce duk wannan fa da muka faɗa ɗin nan labarai ne wanda ma'arufai ne, an san su a tarihi.
To sayati ba'duha.
Kuma malam ya ce ma sashen wasu ma za mu faɗa nan gaba.
To wa qad kana yabhat.
Ya habatu ko, ya habatu ko? Manzo Allah sana sana ya kasance wato yana da kwarjini, yana da haiba ko?
To wa yahruqu.
Waya faruqu ru'yatihi, yana firgitar da wanda ru'yati ya gan shi gani na bazata, mallam ya rahu, wanda bai gan shi ba da.
To man lam kama ruwiya an qailatan.
Fuji'atan sai kawai ka gan shi, to sai mutum ya firgita.
To
Kamar ruwaya ko an kailata, kamar yadda aka ruwaito daga wata sahabiya sunanta Qailata, annaha lamma ra'atu, yayin da kawai aka yi kacibus ta ga annabi, uridat, sai ta firgita ta dinga karkarwa ko minar farki saboda wato haiba.
an qailata. To to an min al-farq. Faqala
Sai manzo Allah da ya ga tana karkarwa tana tsima, sai ya ce da ya miskinatu ko alayki bis sakinati ko nutsi kawai, nutsi karki damu, nutsi karki damu kenan. Wa fi hadisi Abi Mas'udin, an karbo kuma hadisi na da Abdullahi bin Mas'udin cewa wani mutum sahabi kama baina yadayhi, ya tsaya, sai ya tsaya gaban annabi, bai san annabi ba ne ba ya tsaya ko fa'ur ida, sai gashi kawai malam ya firgita yana tsima.
anna rajulan kana bayna yadayhi fa'ur'ida. Faqala lahu
Sai annabi da ya ga yana ya ce da shi, hawwin alaika, sauƙaƙa wa kanka mana, ba fa sarki ba ne ba ni da ka gani ka tsorata da ba wai sarki ba ne ni.
hawwin alayka fa inni lastu bi malaki. Al hadith.
Ka lura da wannan hadisi ko ka karanta hadisin har ƙarshen sa.
Fa amma azimu qadarihi
Bin nubuwati, kaga amma girman alƙadarinsa bayan ya zo da annabta, manzilatihi da maɗaukakiyar matsayinsa wadda aka aiko shi da risala, Wa ina fatu rutubatihi, da kuma wato ɗaukaka ta wato ta rutubatihi, darajar da yake da ita, bil istifa'i, an ba shi istifa'i da kuma karamomi da darajoji da mu'ujizozi a tun a nan duniya.
wa sharifu manzilati bir risalati wa inna والكرامة في الدنيا. To فأمره
To wannan fa amrun huwa mablagun nihayati, wannan istifa'i da wannan karama, ai malam shine ƙarshen ƙarshen komai, an gama masa komai kenan, shine mablagun nihayati, ƙarshen ƙarshen ƙarshe kenan.
مبلغ النهاية. ثم هو في الآخرة ولد آدم.
Kuma wannan fa ana ma maganar duniya ne, to yaya kuma fil akhirati in an zo da lahira? Sayyidu walad Adama shine fa shugaban dukkanin 'ya'yan Annabi Adamu.
To وعلى معنى هذا الفصل
To wannan abun fa duk da muka gaya maka, ko istifa'i ko karama ko sayyidu walad Adama, shine ma'anar wannan fasalin na zamuna da muka tsara shi.
نظمنا هذا الاسم.
Hazal qismu a wannan ɓangare bi asarihi gaba ɗayansa mun yi shi ne kawai don mu nuna istifa'i, don mu nuna darajar annabi, don mu nuna karamarsa iri-iri wacce take a duniya, don kuma mu ce shi ne sayyid walad Adamu a lahira. Wannan shi ne mabalagun nihaya. A duniya an kai makura, a lahira kowa yana ƙarƙashin tutarka, nan ma an kai makura kenan. Wannan shine manufafin fa da wannan fasalin, in ji Malam Iyadu. Shi isa muka yi wannan duk wannan maganganun da muka yi tun daga albabul awwal da waɗancan fusuli guda 10, ya ce duk mun yi fadan wannan dalilin muka yi. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Abin nan da ya yi, Allah ya ƙara masa matsayi a gurin annabi. Mu ma da muke ɗan ji, mu ma Allah ya ƙara mana kusanci ga annabin. Allah ya arzuta mu da abin da za mu yi ya zamanto annabin yana son mu, kuma ya sa mu ma muna sansa, sansa na haƙiƙa, na haƙiƙa, sansa na haƙiƙa. Allah, wannan ba wani abu ba ne a gurinka. Allah ka taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.